Magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji har yanzu masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka ɓata ko ɓaraguzai suka danne sakamakon guguwa a Mayotte. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da nuna damuwa kan halin da ake ciki a Siriya sama da mako guda da kifar da gwamnatin Assad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da majalisun ƙasar kasafin kuɗin shekara mai zuwa. Za mu ji ƙarin bayani a cikin shirin. Wani tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya ya ce akwai ƙaruwar fargabar yaran da za su daina zuwa makaranta a ƙasar saboda tsadarsa.
To, ilimi dai dama shine ginshiƙi na kowace al'umma. Ɗaliban da sun riga sun shiga makaranta sun kasa komawa ci gaba da karatunsu saboda wasunsu sun kasa biyan kuɗin da ake biya na registration na shiga.
Za kuma mu je ƙasar Ghana inda aka wayi gari da addinin Musulunci a jihar Ashanti, amma za mu fara da labaran duniya. Tsohon shugaban ƙasar Iran Hassan Rouhani ya gargaɗi masu tsatsauran ra'ayin ƙasar kan matsawar da suke na shirin makamin nukiliyar Iran, wanda ka iya sawa a tunzura su a kai wa ƙasar harin soji. Kalaman nasa dai na zuwa ne bayan barazanar da wasu jigajigan ƙasar suka yi na shiryawa kan duk wani abin da za a je ya zo a daidai lokacin da tashin hankali ya ƙara zafi tsakaninsu da Isra'ila. Mr. Rouhani dai ya kuma yi Allah wadai da sabon ƙudurin da 'yan majalisar dokokin Iran ɗin suka gabatar na tsaurara dokar sanya tufafin Musulunci. Rouhani ya ce Iraniyawa na yi wa matakin kallon abin mamaki da kuma tursasa su yin abin da ba su niyya ba. Tawagar masu aikin ceto na ci gaba da neman mutanen da suka tsira a unguwannin da aka yi matsugunin wucin gadi kwanaki 4 bayan mahaukaciyar guguwar Chido ta ɗaiɗaita a tsibirin Mayotte. Akwai rahotannin da ke cewa ana samun dogayen layuka a bankuna, yayin da mutane kuma ke ƙoƙarin karɓar kuɗin da za su sayi abinci da ruwan sha wanda ake fama da ƙarancin sa.
French authorities are still trying to establish exactly how much damage.
Wakilar BBC ta ce hukumomin Faransa na ƙoƙarin auna girman ɓarnar da guguwar ta yi, sun dai fara da share hanyoyi da nema waɗanda suka tsira wurin zama da abinci da magunguna. Ita ma wakiliyar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke makwabciya Mozambique, Mary Louise Eggleton, ta ce cibiyoyin kiwon lafiya da makarantu sun ɗaiɗaice, yayin da kuma wato wuraren shan magani shi ma ya lalace a yankunan karkara. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan halin da ake ciki a Siriya sama da mako guda da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Amy Pope dai shine shugaban hukumar ƙaura ta ƙasa da ƙasa, ya ce har yanzu Siriya ba wai ta farfaɗo ba ne, kuma ba za ta iya ɗaukar yawan 'yan ƙasar da suka yi gudun hijira a baya ba, a yanzu kuma suna son komawa ƙasarsu. Shi ma tsohon jakadan Birtaniya a Turkiyya Peter Westmacott ya shaida BBC fargabar shi kan mayaƙan Kurdawa na Siriya.
Well, they have been a very important part of the security, if you like, of northern Syria. They've looked after
Ya ce sun kasance cikin jami'an tsaro musamman dai a arewacin Siriya, suna kare muradin Siriya ta iyakar kudanci. Babu kuma jituwa tsakaninsu da dakarun da Turkiyya ke marawa baya a Kobani da kuma yankin Manbij. Ina fargabar za su iya zama babbar matsala a halin da ake ciki a Siriyar. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnan jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya ya sanar da yin afuwa ga wani mutum da aka yanke wa hukuncin kisa shekaru 10 da suka gabata kan satar kaji da kwai. A shekarar 2010 ne dai aka kama Segun Olowookere lokacin yana da shekara 17 kan farwa gidan wani ɗan sanda ɗauke da wata tsohuwar bindigar katako da adda tare da sace masa kaji da kwai. Shekaru da dama dai iyayen Mr. Olowookere dai suna ta da kuma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suna ta faɗi tashin ganin an sake shi, amma hakan bata yiwu ba. Ana kuma sa ran za a sake shi a shekara mai zuwa, sai dai babu tabbas in ko ɗayan wanda aka kama su tare shi ma za a sake shi.
Kotun Kolin Ghana ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da Majalisar Ɗinkin Duniya suka shigar kan sabuwar dokar masu neman jinsi. Alƙalan kotun dai sun ce ba za su duba komai ba har sai shugaban ƙasa ya rattaba hannu a kanta ta kuma zama doka. Masu neman jinsin dai sun jima suna adawa da dokar. A farkon shekarar nan 'yan majalisa suka gabatar da ƙudurin wanda zai yanke hukuncin zaman kaso na shekaru 3 ga duk wanda aka samu da bayyana kanshi a matsayin mai neman jinsi. Haka kuma ƙudurin zai haramta yaɗa duk wani abu da ya shafe su da baiwa mutane ƙwarin gwiwa kan rahoton duk wani da aka samu da aikata hakan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Ɗazu-ɗazun nan ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2025 a zaman haɗin gwiwa na 'yan majalisun dokokin ƙasar da na dattawa da wakilai. Kasafin kuɗin da ya kai kusan naira tiriliyan 48 ya dai mayar da hankali ne akan ayyukan gina ƙasa. To kai tsaye kuma ina tare da abokin aiki na Buhari Muhammad Fage, wanda a yanzu haka yake zauren majalisar. Buhari, wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan?
To Badriya, da misalin ƙarfe 12 rana ne shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya iso majalisar dokokin Najeriya, inda aka fara zaman a wannan lokacin, kuma shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio ya fara gabatar da bayanai na yabon gwamnati da kuma irin nasarar da ta samu. Daga baya shi shugaban Najeriya ya tashi ya fara bayani dalla-dalla game da kasafin kuɗin wanda ya kai tiriliyan 48. Kuma ya yi bayanin inda kasafin kuɗin zai mayar da hankali shine ɓangaren da zai bunƙasa tattalin arziki. Don haka ma yi wa kasafin kuɗin take da cewa na farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Kuma an riga an kafa wato mizanin wannan kasafin kuɗi ne akan cewa a 2025 za a riƙa haƙo gangan mai miliyan 2 abin da ya sama. Kuma idan inda za a riƙa sayar da ita duk gangan mai guda ɗaya akan dala 75, wanda hakan ya sa duka hasashen da aka yi akan shi wannan kasafin kuɗi aka ɗora shi akan wannan mizani.
Shin wane ɓangare ne ya fi tsoka a kasafin kuɗin?
Wato ɓangarori da dama sun samu kaso mai yawa, amma dai babba shine ɓangaren tsaro wanda ya samu naira tiriliyan 4.9, sai kuma ɓangaren ayyukan raya ƙasa da shi kuma ya samu tiriliyan 4.76, sai ɓangaren ilimi shi ma ya samu wato tiriliyan 3.5, sai ɓangaren lafiya da ya samu tiriliyan 2.48. Ya bayyana waɗannan ne a matsayin wasu daga cikin jigo waɗanda kamar suka fi mahimmanci. A ciki bai yi maganar noma ba, duk da cewa ɓangare ne mai mahimmanci, amma abin da aka alakanta kasafin kuɗin da kuma bayaninsu da shi shine idan aka samu wannan matsalar tsaro da take faruwa a Najeriya tana ci masa tuwo a ƙwarya. To don haka idan aka samu tsaro, noma da kuma duk bunƙasar tattalin arziki za ta wato bunƙasa. Kuma ya bawa 'yan Najeriya kamar haƙuri da cewa yana sane da halin da suke ciki na matsi, amma su sani cewa wannan matsin ba mai ɗorewa ba ne.
Shin menene mataki na gaba, Buhari?
To mataki na gaba yanzu wannan a tsari na majalisa kamar an riga an yi wa wannan kasafin kuɗi karatu na ɗaya kenan, kuma za a zo a yi masa karatu na biyu don a zaman da suke yi yau watakila kafin ma a tashi a kammala mai karatu na biyu tukunna a kai shi wato mataki na kwamiti, inda su kuma za su yi mai duba na tsanaki su tsatsafe shi inda bai samu kaso mai yawa ba, a idan da buƙata a ƙara masa a ƙara masa, inda kuma kasan da yake da yawa aka bashi idan bai cancanci hakan ba za a rage a ƙara wani ɓangare. Kuma da yiwuwar shi kanshi kasafin kuɗin da aka yi wato hasashen shi na Tiriliyan 48, watakila a ƙarshen wannan lokaci idan aka ƙara ya iya ma haura tiriliyan 50.
To muna godiya Buhari Muhammad Fage, abokin aikinmu kenan Buhari Muhammad Fage daga zauren majalisar Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta fitar, wato NBS, ta ce an kashe fiye da mutum 600 cikin shekara guda a cikin hare-haren 'yan bindiga. Haka ma rahoton ya ce an yi garkuwa da mutane fiye da miliyan 2 a cikin wannan lokaci. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Rahoton mai taken laifukan da aka fuskanta da kuma jin ra'ayin mutane kan sha'anin tsaro na 2024 ya ce tsakanin watan Mayun 2023 zuwa Afrilun 2024 an kashe 'yan Najeriya 614,937, sannan aka yi garkuwa da mutum 2,235,954. Rahoton ya kuma bayyana cewa an biya masu garkuwa da mutane kuɗin fansar da suka kai yawan naira tiriliyan 2.2. Hakan kuma na nufin an biya akalla naira miliyan 2.7 ga kowanne mutum. Rahoton na NBS ya ƙara nuna yadda matsalar ta fi shafar yankunan karkara, inda aka samu kisan mutum 335,827 idan aka kwatanta da mutum 279,110 da aka kashe a birane. Dangane kuma da yankin da ya fi fuskantar matsalar, rahoton na NBS ya nuna cewa yankin arewa maso yammacin Najeriya ne ke kan gaba, inda yake da alƙaluman mutanen da aka kashe mafi yawa na mutum 206,030. Sai kuma yankin arewa maso gabashi da ke biye masa da mutum 188,992, yayin da yankin kudu maso yammaci ke da alƙaluma mafi karanci na mutum 15,693. Yankin arewa maso yammacin na Najeriya dai shine kan gaba a yawan mutanen da aka yi garkuwa da su, inda aka sace mutum 1,420,307, sai kuma yankin arewa ta tsakiya da ke biye, inda aka sace mutum 317,837, sannan yankin kudu maso gabashi na da alƙaluma masu yawa na mutum 110,432 da aka yi garkuwa da su a tsawon watanni 12. Dangane da yankin da aka fi biyan kuɗin fansa masu yawa kuwa, rahoton ya nuna cewa a arewa maso yammaci jama'a sun biya tsabar kuɗi har naira tiriliyan 1.2, sai kuma yankin kudu maso gabas da aka biya naira biliyan 85.4. Rahoton ya kuma ce daga cikin waɗanda aka sace cikin wannan lokaci an sako kashi 82 cikin 100 daga cikinsu, kuma an kashe kimanin kashi 13 cikin 100, yayin da kashi 3.3 cikin 100 nasu har yanzu ke can a hannun masu garkuwa da su.
A gaida Abdullahi Bello Diginza. To har yanzu tawagar jami'an ceto da suka isa tsibirin Mayotte na ci gaba da neman mutanen da suka tsira a unguwannin da aka yi wa matsuguni na wucin gadi, kwanaki 4 bayan tsibirin ya fuskanci mahaukaciyar guguwa. Akwai rahotannin da ke cewa ana samun dogayen layuka a wajen bankuna a yayin da mutane ke ƙoƙarin karɓar kuɗi wanda za su sayi abinci da ake fama da ƙarancinsa. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Tsibirin La Reunion da ke makwabtaka da Mayotte, wanda shi ma ke kusa da tekun India, na ta karɓar marasa lafiyar da ke buƙatar taimakon gaggawa. Gerard Cotillon shine shugaban hukumar lafiyar yankin, ya kuma bayyana cewa.
Là, nous avons, à la demande
Ya ce sakamakon buƙatar da muka samu daga mahukunta a Mayotte, mun tanadi wuraren da za mu ajiye marasa lafiya da aka kawo mana da ke buƙatar kulawar gaggawa. Mun tanadi dukkan magunguna da kayan aiki, ta yadda da ana kawo mana mara lafiya za mu fara aiki a kansa ba tare da ɓata lokaci ba. Jami'anmu sun shirya tsaf domin yin abin da ya dace.
Wani wakilin asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a Mozambique, wadda ita ma guguwar ta taɓa, ya ce akwai wasu yankuna arewacin ƙasar da babu tsabtataccen ruwan sha, sannan kuma halin da ake ciki yanzu ana ta ƙoƙarin ganin yadda za a samu taimakon kayan kula da lafiya a yankunan. Yawancin makarantu da cibiyoyin kula da lafiya duk sun lalace, inda lamarin ya fi kamari a yankunan karkara.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To da haka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu shine Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na naira tiriliyan 47.9 ga majalisun dokoki. To.
Bari mu je kuma ƙasar Ghana, inda aka wayi gari da labarin rasuwar wani fitaccen malamin addinin Musulunci kuma babban limamin jihar Ashanti, Sheikh Abdul wato Abdulmumin Harun. Babban malamin na Ghana da ya rasu ne a daren jiya a can birnin Kumasi bayan gajeriyar rashin lafiya. Sheikh Abdulmumin Harun da ya yi fice wajen koyar da addinin Musulunci da yaɗa zaman lafiya da haɗin kai tsakanin mutane. Wannan yasa ake girmama shi ba wai a jihar Ashanti kaɗai ba, har ma da ƙasar ta Ghana baki ɗaya. Ga wakilinmu na Ganar, Muhammad Fahad Adam, da ƙarin bayani.
Tun dai a daren jiya ne aka fara samun raɗe-raɗi da rahotannin mutuwar Sheikh Abdulmu'min Harun, wanda shine babban limami na yankin Ashantin ƙasar Ghana. Amma sai da safiyar yau ne labarin ya tabbata, inda kafofin watsa labarai daban-daban suka rawaito wannan labari. A mu ma mun samu zantawa da ɗaya daga cikin hadiman marigayi Sheikh Abdulmumin Harun, waton Jamaluddin Bala Sa'ad, wadda ya tabbatar mana da mutuwarsa.
To liman dai ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kullu nafsin za'iqatul maut. Jiya marance liman ya tashi, ina jin kaman ciwo ya zo mai gaba dai aka doke shi, kamin a kai hospital ma liman ya cika, amma aka je da shi suka tabbatar kaman liman ya cika wurin ƙarfe 7 zuwa 8 kenan. Ƙarfe 9:30 duka an kawo liman gida. Ina jin manya-manya duka a Ashanti Region, sarakunan mu, Council of Zango Chief, sa'an nan da sarkin Zango Council, duka malumma da wane ne. Yau kaga gidan ga an cika da safin ga. To amma abin bishara shine in Allah ya yarda ƙarfe 3 da yamma mun fita da shi mu kai shi Central Mosque. In an yi sallar la'asar aka kare, za a yi ma liman sallah, in ya so kuma mu kai shi makwancin shi na ƙarshe.
Fitaccen malamin addinin Musulunci ya shahara a wurin fafutukar wanzar da zaman lafiya da jagorancinsa a ɓangaren fahimtar juna a tsakanin mabiya addinai daban-daban. Sheikh Abdulmumin Harun ya yi fice a wurin sulhu tsakanin al'umma ba ma na musulmai kaɗai ba, lamarin da ya sa ya zama abin kwaikwayo da yabawa ba tsakanin musulmai kaɗai ba a yankin Ashanti da ma ƙasar ta Ghana baki ɗaya. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Ta gaida Muhammad Fahad Adam. Idan muka koma Najeriya, an ja hankalin shugabannin Najeriya, ko kuma idan muka je a mana aikin gafara, idan muka je ƙasar wato Jamhuriyar Kamaru, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga hukumomin Kamarun da su janye matakin da suka ɗauka na dakatar da wata fitacciyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta a ƙasar. Ƙungiyar ta ce dakatarwar ba ta da matsaya a bisa doka kuma ta saba 'yancin yin da ƙungiyar take da shi. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
Ƙungiyar mai suna Network of Human Rights Defenders in Central Africa, wato Red Hat a taƙaice, na daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu guda biyar da ministan lamuran cikin gidan Kamaru Paul Atanga Nji ya dakatar, kuma ya haramta ayyukansu ranar 6 ga wannan watan na Disamba. Ya zarge su ne da aikata ba daidai ba, ciki har da karya ƙa'idojin tafiyar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da samun maɗuɗan kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya da kuma kasa nuna yadda ake kashe su. Sai dai a sanarwar da ta fitar ta hannun wata babbar jami'ar bincike-bincikenta Ilaria Allegrozzi, Human Rights Watch ta ce hukumomin Kamaru ba su da hujjar keta hakkokin da kundin tsarin mulkin Kamarun da dokokin ƙasa da ƙasa suka tabbatar, duk da cewa buƙatar su ta tabbatar da ƙungiyoyi na bin ƙa'ida halattacciya ce. Ta ce don haka ya kamata su gaggauta ɗage dakatarwar, kana su yi amfani da ƙa'idojin da doka ta shimfiɗa wajen ɗaukar mataki kan duk wata ƙungiyar da ake da sahihan hujjoji cewa tana tu'ammali da haramtattun kuɗaɗe. Sakamakon wannan dakatarwar dai, tuni jami'ai a babban birnin kasuwancin ƙasar Duwala suka rufe harabar ofishin ƙungiyar ta Red Hack. Amma sai shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar Miss Alice Nkom ta katse abin da aka rufe ofishin da shi, abin da sa jami'an suka gayyace ta domin yi mata tambayoyi. Red Hack dai na daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu a Kamaru da ke tattara bayanai game da keta hakkin bil'adama a ƙasar. A baya-bayan nan ma ta miƙa wani rahoto ga kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da azabtarwa, wanda ya bayyana irin yadda jami'an tsaron ƙasar ke amfani da salon azabtarwa kan waɗanda ake tsare da su. Wannan matakin da Kamaru ta ɗauka kan ƙungiyar dai na ci gaba da shan suka daga sassa daban-daban, inda wasu ke bayyana shi da yunƙurin gwamnati na ci gaba da kafawa ƙungiyoyi masu zaman kansu da kafafen watsa labarai da kuma masu fafutukar siyasa ƙahon zuƙa.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza. Idan muka koma Najeriya, an ja hankalin shugabannin ƙasar su tashi tsaye domin inganta rayuwar yaran da ke gararan ba a titi da nufin kaucewa masifar da wasu ƙasashe kamar Brazil suka yi fama da ita bayan lamarin ya ƙazance. Wani tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya, Dr. Usman Bugaje, ya ce akwai ƙaruwar fargabar cewa yaran da za su daina zuwa jami'a a Najeriya za su ƙaru saboda karatun ya daɗa zama mai matuƙar tsada a ƙasar. A hirarsa da Buhari Muhammad Fage, ɗan gwagwarmayar siyasar ya fara ne da bayani kan inda a ganinsa matsalolin Najeriya suka samo asali.
Ka iya cewa daga lokacin zaman gwamnatin soja ta ƙarshe da aka fara samun koma bayan da ba a taɓa gani ba. To bayan su sojojin sun tafi 1969, 'yan siyasa sun zo, ka iya cewa farkon zuwan Obasanjo na shekara 4 an samu ci gaba da dama, amma daga nan kuma sai aka dunga ci baya, aka dunga ci baya. Kuma muna faɗan wannan ne ba wai a matsayinmu na 'yan kallo ba, a'a, da mu ko kuma in ce muna ciki muna ganin waɗannan abubuwa. Yanzu taɓarɓarewar ta kai inda cikin shekara 20 ɗin da suka wuce harkar tsaro ba a taɓa tsammanin za mu shiga cikin haɗari irin wannan ba, an faɗa cikin haɗarin kuma ba alamun za a iya fita. Harkar tattalin arziki ba a taɓa samun talauci ya kauci irin yadda ya yanzu ba a tarihin Najeriya. Harkan abinci ba a taɓa samun abinci ya tsada ya wuya ba. Duk wata harka da ka duba, makarantu sun lalace, asibitoci sun lalace, duk wata harka tamu a lalace take, kuma muna cikin haɗarin da ba na jin su kansu masu mulkin ma sun san iya zurfin haɗarin da muka shiga, domin abin da su suke magana da harkokinsu da suke yi kamar da ɗaya rana babu matsala ma a Najeriya. Matsalar ko ƙaruwa take, kuma ba mu san yaushe ne za ta kai fancan ba kowa ya faɗa, Allah ya kiyaye.
Tun da kai magana waɗannan ɓangarori na rayuwa, bari mu ɗau ɓangaren ilimi. Ya kake kallon ɓangaren ilimi a yau a Najeriya?
To ilimi dai dama shine ginshiƙi na kowace al'umma. Duk al'ummar da za ta ci gaba bayan da za ta ci gaba sai da ilimi. Shi yasa ake son su ne farkon abubuwan da ake son lalle lalle a ga an shirya shi, an kimtsa shi, an haɓaka shi, an bunƙasa shi. To maganar da muke yau, maganar ilimi a Najeriya ta yi lalacewa da mu ba mu taɓa tsammanin za a kai ga haka ba. Na ɗaya dai wajen nagartar abin da ake yi ɗin babu ita. Sa'in nan in ka gama ma ba aiki. Wani haɗarin ma shine mutanen da suke cikin makarantar yau ɗin nan maganar da muke yi. Mun yi lissafin tsakanin jami'o'i da polytechnic da irin su colleges of education, aƙalla dai a nan arewa mun samu cikin 60% na ɗaliban da sun riga sun shiga makaranta, ba wai shiga za su yi ba, sun kasa komawa makaranta su ci gaba da karatunsu saboda wasunsu sun kasa biyan kuɗin da ake biya na registration na shiga karatu. Wasunsu sun biya ɗin ma amma ba su da kuɗin da za su iya biyan wato abin hawan ma da za su je makarantar su dawo gida.
Abin hawansu, sufuri.
In ka tafi makarantar ka zauna da kuɗin hostel ɗin da kuɗin abincin da za ka ci babu. To kaga wannan haɗari ne babba, ba maganar ilimi ake ba. Waɗannan yaran matasa ne za su kawo ƙarfi, ba karatun, ba aiki, ba abinci, ba wata dabara za ka yi, me za su zama? Sai dai su zama su ma 'yan ta'adda, amma ba na ƙauye ba, na cikin gari. Kuma an yi haka ƙasashe irin su Brazil, an yi haka ƙasashe irin su Philippines, sai da suka yi fiye da shekara 10 suna ta ƙoƙarin ya za su rabu da waɗannan abin da ake ce ma street children. Saboda haka wannan musiba ce tana nan tana ruruwa. Fatan da muke a samu wasu masu hankali wanda za su wato kai tunanin hukuma su nuna mata don ta miƙe ta yi wani abu. In ba a yi ba, haɗarin da za a faɗa na rashin tsaro sai ya wuce wanda muke ciki yanzu, Allah ya kiyaye.
Mu kalli ɓangaren noma. A baya musamman ɓangaren arewacin Najeriya ana cewa shi yake ciyar da kusan duka ƙasar nan. Amma yau an wayi gari noman ma baya yiwuwa a sassa da dama.
Ɓangaren noma, banda rashin tsaro da ya tauye noman, banda gwamnati da ba ta tallafa ma manoma, ko ta tashi sai a yi ta hanyar siyasa inda za a je a sayar da kayan shi manomin baya gani. Da kwai ma tsari na hangen gaba Ka ga abin da kake tunkara wanda duk ƙasashe masu hankali suna yi. Misali, ƙasarmu Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa yawan jama'a a Afirka. Ana ƙididdiga ta Majalisar Ɗinkin Duniya take nuna cewa cikin shekara kamar 5 nan gaba za mu kai adadinmu ya kai miliyan 300. Daga kuma in ka ƙara wata shekara 20 za mu kai miliyan 400 da 'yan kai, har za mu kai mu ne na uku a wajen yawan mutane a duniya bayan India da China. Now, bai kamata ya a ce 'yan siyasan mu, shugabanninmu suna maganar tanadin abincin da wannan al'ummar da za ta ci. Amma ba na ganin ana irin wannan yanzu. Gwamnati ban ce ma ta fahimci ko ta san da irin wannan ba. Saboda haka me ke faruwa a yau, ko kuma in ce shekarar da ta wuce, a ƙididdiga wato da kwai FAO ko yawa abinci ta duniya tana cewa Najeriya muna da gibi na abincin da ya kai na abin da ake ci, ba wai dukkan abinci ba kawai su shinkafa da dawa da gero, muna da gibin da ya kai metric ton 30, miliyan 30.
Hukumar Abinci ta Duniya.
To wannan ba ƙaramin wato gibi ba ne ba. Wato ma'ana in ba mun samu wannan an shigo mana da shi ba, to sai dai mu mutu da yunwa. To ana cikin wannan a ce kuma ba ma iya noma, kuma bayan nan ga wannan ruwa da aka samu a Maiduguri wanda ya zo ya canye gonaki. A Jigawa an same shi, a Kebbi an same shi, a wurare da dama 'yan gonakin da aka wani duk ruwa ya bi ya abin nan ya wanke. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati tana ƙididdiga, tana tsari cewa kamar kowace ƙasa da kwai abin da take fitarwa, wato na production ko in charge. Wato idan ba a yi aiki da irin waɗannan ƙididdiga ba, to abincin ma da ake samu ba ake so ba zai samu ba. Yanzu misali in ka auna Najeriya da sauran ƙasashe a Afirka, ka ɗauki tumatari misali. A Najeriya tumatirin da ake fitarwa kowace hekta tana baka kamar 5 zuwa 6 metric ton, wanda da shi ne ake auna product na tumatir.
Na tumatir.
Amma ƙasashe da yawa a Afirka suna yin fiye da 20. Kaga muna baya. Da kwai hanyar da za a bi mu wuce ma 20 ɗin mu kai 50 ko wani abu. Saboda kwai ƙasa, ƙaramar ƙasa Cuba ɗin nan da ake magana ta can kusa da America a Caribbean, ita tana yin 120 metric ton a kowace hekta na tumatiri. Kuma hanyar da ake bi ɗin nan ta yarda ta koya mana, ba caji za ta yi ba, free wato kyauta za ta yi.
Kyauta za ta yi.
Amma hankalin gwamnoninmu ya dawo yanda ma za su yi wani abun, abun ya gagari shekara wajen 10 kenan ana wannan magana.
Kamar kana da ƙwarin gwiwa ma shugabannin da suke yanzu sun san ma irin adadin girman ƙasar da muke da ita ta noma da irin waɗannan ƙididdigar?
To na yi magana da wasu jihohi da muke aiki da su, kuma ina ce aiki da su nan muna ƙoƙarin mu taimaka musu su gyara harkar nomansu, domin abincin nan in ba a same shi ba ba ƙasa. Saboda haka na zauna da kwamishinoni na agriculture da na ruwa da na ƙasa da na abun, mun zauna da su, na tambaye su shin hekta nawa ce ake nomawa a jihar ku? Mafi yawa ba su sani ba. Idan an noma, nawa ake fitarwa a kowace hekta na shinkafa da na wake da na soya da na gero da na dawa? Mafi yawa ba su sani ba. Shin masu taimaka ma manoma gyaran noma da yadda za a koya musu abin da ake cewa extension workers, wato ma'aikatan gona, wanda da su ne duk suke taimaka ake wannan abu, mafi yawan jihohi ba su da su. Wanda suke da su ɗin tsofaffi ne, sun yi ritaya sun tafi. Waɗanda suke da su ɗin yanzu ba su kai ko ina ba. An nuna musu lalle kuma muna da makarantu a nan Jami'ar Ahmadu Bello, a dukkan Afirka ta Yamma babu cibiya mai ƙwarewa akan wani abun irin ta. A kawo yaran mu ga su nan zube ba sa aikin komai, a koya musu, a kai su cikin gonakin nan su taya manoma sanin yadda za a yi noma. Idan ka kawo wanda ya san yadda ake, idan da kana buhu 10 a wuri za ka iya buhu 20. Da ɗan wani dabara ɗaya, biyu, uku wanda kawai za ta sai. Yanzu misali kamar in kana noman wake a cikin masara, da kwai lokacin da waken zai kai yana buƙatar iska, yana buƙatar abu kafin ka cire masaran, kafin masaran ta nuna. Abin da ake shi ne sai a ƙirgo reshe na masara daga ƙasa ɗaya, biyu, uku sai a yanke shi. Wannan sai ya kawo iska, Sai ya kawo Yau yana ratsa kuma ya kawo haske, to sai ga waken ya yi wato nunka abin da za a samu.
Dinga ratsawa.
Kaga wannan dabara ce ƴar ƙarama ƴar kaɗan, to da kwansu dabaru sun kai 100 irin wannan, sai ƙwararru waɗanda aka yi ma wannan horaswan za su iya ganewa, kuma aikin su shiga gonaki suna ba manoma irin waɗannan shawarwarin, suna nuna musu yadda ake yi. Ta haka ne ake samu a haɓaka abubuwa. To abun nan ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ka faɗa ka.
Dr. Usman Bugaje kenan, tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya. To baki ɗaya da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Aisha Sharif Baffa ta haɗa shi, Fatahu Muhammad ne ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu wuni lafiya daga nan BBC.